الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم وبارك على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fatan alheri da albarka ga dukkanin masu karantar da al'umma alkhairi. Fatan alheri da albarka ga dukkanin ɗaliban ilimi. Fatan alheri da albarka ga dukkanin mai gwagwarmaya watsa alkhairi a cikin al'umma. Fatan alheri da ƙamna ta rahama da albarka ga uwaye mata da matan aure da 'yan uwa yannai da ƙanne da ɗiya mata. Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku a cikin abokan Khadija da Aisha a cikin aljanna. Madalla da mata, matan da suke neman ilimin addininsu kuma suna ƙoƙarin aiki da karantarwarsa a aƙida da ibada da mu'amala. Muna roƙon Allah ya arzuta ku farin ciki ga zamantakewa da mazajenku da 'ya'yanku da sauran dukkanin al'amuranku. Allah ya sauƙaƙe muku alkhairi, ya nisantar da ku daga dukkan sharri. Cike da farin cikin wannan haɗuwa mai tsarki da wannan zama mai albarka, wanda kuke jin sautinsa zai gabatar da wani maudu'i muhimmi, wasu kalimomi masu haske dangane da hanyoyin samun aljanna, musamman a cikin watan Ramadana. Hanyoyin samun aljanna musamman a cikin watan Ramadana. Ma'anar wannan muhadara, faɗakarwa da tunatarwa da sanarwa game da hanyoyin da ya kamata musulmi ya bi don ya samu aljanna, musamman a cikin watan Ramadana. Za su taƙaita, waɗannan hanyoyin za su taƙaita a cikin wannan haɗuwa insha Allah akan hanya 30 da ɗan wani abu. Saboda haka akwai buƙatar ba da aron kunnuwanku da natsuwar zukatanku, da fatan Allah shi muna muwafaƙa ga dukkanin abin da ya kaso kuma ya yarda da shi. Al'adar Bahaushe, in zai sanar da kai wani abin alheri sai ya ce albishirinka ko albishirinku. Albishirinku, da wannan muhadara za ta ce muku albishirinku game da sanar da ku ko faɗakar da ku ko tunatar da ku akan hanyoyin samun aljanna, musamman a cikin watan Ramadana, me ya kamata mu ce in har wannan muhadara ta ce muna albishirinmu? Goro, minti, cingam? A'a, addu'a da fatan alheri. Albishirinku, addu'a da fatan alkhairi. Muna gode ma Allah Ubangijin halittu da ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci duhu da haske. Muna gode ma Allah mahaliccin komi, ba abin bauta da gaskiya sai shi, shi kaɗai bai da abokin tarayya. Annabi Muhammad bawansa ne, manzonsa da ya aiko da shirya da bushara da gargaɗi da kira zuwa ga tafarkin Allah da izininsa, kuma don ya zame ma duniya fitila mai haske, wanda ya ida saƙon Allah, ya bayar da amana, ya yi nasiha ga al'umma, ya yi ƙoƙari tukuru wajen gina da tabbatar da addinin Allah har yaƙinin Allah ya zo mishi. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Hanyoyin samun aljanna ko shiga aljanna musamman a cikin watan Ramadana Ba tare da ɓata lokaci ba, hanya ta ɗaya ita ce imani da aiki nagari, al'imanu wal amalu salih, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa dukkanin mutane suna cikin hasara sai waɗanda suka tabbatar da abu biyu mahi muhimmanci. Na harko, illallazina amanu wa amilu salihat. To, hanya ta farko ta samun aljanna a kowane lokaci na rayuwar musulmi, musamman a cikin Ramadana, shine ƙoƙari na jaddada imani da tsare imani da tabbatar da imani da alamomin imani na ɗabi'o'i da ayyuka da kuma gabatar da aiki nagari. Wannan ita ce babbar hanya da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar a cikin Alƙur'ani cewa zai shigar da bayansa aljanna a sanadiyar wannan. Wallazina amanu wa amilu salihat ula'ika ashabul janna hum fiha khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, wannan su ne 'yan aljanna, za su dawama a ciki. Suratul Baqara, aya ta 82. Hanya ta biyu daga cikin hanyoyin samun aljanna, hanyar taƙawa. Attaqawa shine jin tsoron Ubangiji da saunarsa da ƙoƙarin sadar da umarni nai da nisantar abin da ya hana. Wannan yana cikin manya-manyan hanyoyi da ake samun aljanna. Allah ce innal muttaqina, inna lil muttaqina, bal innal muttaqina fi jannatin wa uyun, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Don haka da kayi ƙoƙari ka zama cikin masu takawa, to insha Allah kana cikin wanda samun aljanna. Takawa ita ce hanya da za a iya samun aljanna. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Kai, ita aljanna kanta ma Allah ya sanar don masu takawa ya yi ta, don su an kai aljanna. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin, uiddat lil muttaqin. Kawai don masu tsoron Allah, Allah ya yi aljanna. To saboda haka duk wanda ya kama hanya ta tsoron Allah ya kama hanya ta shiga aljanna. Hanya ta uku da hanya ta huɗu, da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da da'a ga manzo ne sallallahu alaihi wasallama. Da'ar Allah da da'ar manzon Allah yana samar da aljanna ga mumini. Allah ya shaidar da haka, ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla yu'adhibuhu azaban alima. Allah subhanahu wa ta'ala ce duk wanda yawa Allah da'a da manzo ne zai shigar da shi aljanna. Haka annabi ce dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Aka cewa zai ƙiya manzon Allah? Ce wanda ya min da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba min shi ki shiga aljanna. Hanya ta biyar, himma da ƙoƙari wajen ɗaukaka addinin Allah, wajen tallafawa da taimaka ma addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine babban jihadin muminai a yau. Ƙoƙarin duk wani gurbi da duk wata cibiya da ake da'awa ta sadar da saƙon Allah da manzo ne zuwa ga musulmi, to ya zama an yi kafaɗa da kafaɗa wajen taimakekeniya maza da mata akan a ciyar da addinin Allah gaba. In ka yi sadaka ga mai jin yunwa ya ci abinci, ko wanda bai sutura ka ba sutura, ko wanda ka buƙatar abin sha ka bashi, ko mai buƙatar wurin zama, ko kowane irin abin da bai shahi daga addinin Allah sama ba, to za a baka lada ɗaya, za ta linka linka zuwa 10. Za ta linka zuwa 10, saboda dukkanin aikin lada guda zai zama zuwa 10. Wal hasanatu bi ashri amsalha, bi ashri amsalha. Amma in ka ba da Naira guda wajen ɗaga addinin Allah, abin da zai sa addinin shi ci gaba, to wannan za a fara daga 1 zuwa 700, zuwa 700. Kenan akwai bambancin sadaka wadda bata shahi ɗaga addinin Allah ba, kila ta shahi taimaka ma wanda yake cikin matsuwa ko wani abin da ya kama da haka, fiye da sadakar da in ka yi ta addini zai ƙara ba gaba, addini zai ƙarfafu. To ita wannan daga 1 ake farawa zuwa 700, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wuri biyu a cikin Alƙur'ani. Wannan ɓangare Allah yana faɗin cewa lada guda tana da mi lada 10, amma a wajen ɗaukaka addinin Allah sai Allah ce wanda ya ciyar da dukiya ta don ɗaukaka addinin Allah kamar zangarniya, kamar ƙwara da aka shuka sai ta hidda zangarniya bakwai, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwara 100, 100 so bakwai, 700. Wannan a ɓangaren sa kuɗi komi ƙaramcinsu ga abin da zai tallafa ma addinin Allah ya ɗaukaka. To yana cikin babban hanya ta samun aljanna ƙoƙarin taimaka ma addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya ta shida daga cikin hanyoyin da ke samar da aljanna, tuba zuwa ga Allah daga abin da ya gabata ya shuɗe na zunubi. Mu tuba daga laifukanmu, mu tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala tuba ta gaske, taubatan nasuha. Wannan yana samar da aljanna. Dan da Allah ya faɗi babbaƙun laifuka, muggan laifuffuka, ya yi musu alƙawalin azaban wuta, sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yuzlamuna shay'a. Sai Allah ce sai masu tuba, su masu tuba a aljanna Allah zai sanya su, wanda ba za a rage musu komi ba na sakamakon ayyukansu. Kenan tuba ga Allah ta gaskiya, tuba gaskiya, ba tuban mazuru ba ko tuban shahu, to wannan na sa a samu aljanna. Allah ka azuta mu tuba ta gari. Hanya ta bakwai, tsayuwa akan tafarkin addini. Tsayuwa, dama hanya guda miƙaƙƙa, sauran hanyoyi dama da hagu hanyoyi ne na karkata. Fastaqim kama umirta, ka tsayu ƙyam, ka miƙe sham ga abin da ya shahe tafarkin addini. Istiƙama, ya zama kowane al'amari za ka tsaya inda addini ya tsaishe ka, to wannan yana sa ka samu aljanna. Wanda kuma abu ne da sai an kirshe an ta kwankwahi komi, ka tsaya inda addini ya tsaishe ka. A aƙida ka tsaya inda ƙur'ani da hadisi suka tsaishe ka. A ibada ka tsaya inda ƙur'ani da hadisi suka tsaishe ka. A mu'amala ka tsaya inda ƙur'ani da hadisi suka tsaishe ka. Duk abin da za a yi a rayuwa kakka wuce karantawa alƙur'ani. Tsayawa bisa layin karantarwa ƙur'ani da sunna yana sa mutum ya samu cancanta aljanna. Shi ake ce ma al-istiqamatu. Allah ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul janna khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka yi ikirari da abin bautar su guda Allah, sannan suka daidaita akan tafarkin shari'a, ba tsoro a gare su, ba damuwa da bakin ciki, kuma za su shiga aljanna suna masu dawama ciki a sakamakon aikin da sun gabatar. Kenan duk wani abu da zai kasance ka tsaya daidai da shari'ar Allah, ka tsaya daidai da tsarin musulunci, wannan shine ma'anar istiqama. Wannan istiqama tana cikin hanyoyin samun aljanna. Hanya ta takwas, neman ilimi. Neman ilimi, kuma neman ilimin nan ya zama don Allah, don Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. A cikin Sahihin Muslim, Abu Hurairah radiyallahu an ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ce duk wanda ya shiga hanya wanda yake neman ilimi a cikinta, Allah zai sauƙaƙe mishi hanya zuwa aljanna.
Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanyar neman ilimi, to ya kama hanyar aljanna. A hanyar neman ilimi Allah zai sauƙaƙe maka hanyar aljanna. Saboda haka bushra kunna thumma bushra kunna wa alfu wa alafi wa miliyona bushra kunna. Ine muku bushara, ina tanyanku farin ciki da murna da Allah ya aza ku akan hanyar neman ilimi. Bushara tun daga ta ɗaya har ta biyu har ta uku har dubbai har miliyoyi. Saboda wannan shaidu na manzon Allah, duk wanda ya kama hanyar neman ilimi, to Allah zai sauwaƙe mai hanya zuwa aljanna. Allah ya sauwaƙe muna hanya zuwa aljanna. Hanya ta tara, gina masallaci. Gina masallaci na daga cikin hanyoyin da ake samun aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Usman bin Affan radiyallahu an, manzo Allah ce: man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mislahu fil janna. Duk wanda ya gina masallaci don Allah, Allah zai gina mai irin wannan gida cikin aljanna. To kalimar gina masallaci kalima ce mai faɗi. Akwai gina masallaci na mutum ya sai filin da za a gina masallaci, kila ko ba shi ya gina ba. Akwai kuma ginawa wannan ginin da za a shiga ciki. Yana cikin gina masallaci kuma abin da shahi haske da abin da shahi abubuwan da ke sauƙaƙa zama, irin su AC, irin su fanka. Akwai gina masallaci wajen kayan sauti, akwai gina masallaci wajen shimfiɗu, akwai gina masallaci wajen zuwa a yi ibada, a yi sallah. Su ma masu ibada suna sallah, suna gina masallaci ne. Sannan akwai gina masallaci ta hanyar sa hannu ga duk wata gudunmuwa ko wani tallafi da masallaci ka buƙata don ya rayu, don ya ci gaba, don a gudanar da manuhar gina masallaci. Menene manuhar gina masallaci? Bauta ma Allah. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. To duk wani abu da za a yi masallaci na ibadar Allah, ya zama mutum ya ba da gudunmuwa ta kowane ɓangare, ta duk abin da Allah ya sauwaƙe mishi. To wannan yana cikin nau'in gina masallaci. Saboda haka masallaci gina shi ba mutum guda zai yi ba. Ƙila wani hili zai sayi, wani ginin zai yi, wani ibada zai shigo shi a cikin masallaci, wani kuma tallafi zai bai na kuɗi a gudanar da wasu ayyukan addini, wani fanka zai saye, wani makirfon zai saye, wani batiri ma zai saye a sa makirfon. Duk dai wani abu da yake da alaƙa da masallaci wanda zai sa ya ci gaba, wanda zai sa ma'ana ta ta hito wanda aka buƙata, wanda zai sa a ci amfani ne da ci gaba ne wanda Allah ya gina, to wannan yana cikin nau'in gina masallaci. To duka waɗannan hanyoyi ne da suke samar da mutum aljanna. Hanya ta 10 daga cikin hanyoyin samun aljanna shine ɗabi'o'i masu kyawu, kyawawan halaye. Ka zama mutum mai kyan hali, ki zama abin buga misali wajen halin kirki, wajen mu'amala. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, na ɗau lamuni. Ya an ce mutum ya ɗau lamuni, misali kamar ƙila ana biyar ki bashi, mai biyar bashi ta zo kuma lokacin bayarwa ya yi babu kuɗin, sai wata ta ce ta ɗauki lamuni ita za ta biya. In ta biya sada duk ki samu sai ki bata. To wannan lamuni a wajen mu kenan, amma a wajen manzon Allah ba kama haka ba ne. Annabi ya ɗau lamuni da aljanna, a kuma tsakiyar aljanna, a cikin hadama aljanna, ma'ana ga duk wanda ya gardama ko shi adda gaskiya. Kai adda gaskiya ka faɗa aka ja sai ka saki. To annabi ya ma alƙawalin gidan aljanna cikin hadama aljanna. Misali yanzu sai ki ce da rana ake, yanzu da rana na Sai wata ta ce a'a, yanzu da daddare ne, sai ki ce oho, ni abban gane ba, sai ki saki. To Allah zai gina miki gida cikin fadamar aljanna, cikin fadamar. Wanda ya bar gadama shi an da gaskiya, yana faɗi ana musu ya saki. Wanda wannan yana da waya, sai mun nemi Allah tsari daga sharrin shaidan. Mafi yawa in mutum ya faɗi an kai musu ya kai, ya yi ta jijiyar wuya, ta wahal da kai ne kan banza. In ka faɗi an ja, kan nace sai an yadda an kai da mi ka samu komi. Amma in ka faɗi an ka ja ka saki, gidan aljanna. Duk wanda ya faɗi magana ko shi da gaskiya wani ya musu ya saki, to Allah zai gina mai aljanna cikin hadama aljanna, gida cikin hadama aljanna. Ya ce na ɗo lamunin gida na aljanna a tsakiyar aljanna ga duk wanda ya bar ƙarya ko cikin ba'a, ko a ba'a bai ƙarya, ko ba'a ta gaskiya zai haɗi. Annabi ya ce kuma na lamunci gidan aljanna ga wanda yake ɗabi'o'i ne sun zama masu kyawu. Na lamunce mai gida can saman aljanna gaba ɗai, gida na ƙoli ga wanda ya bar ga wanda ɗabi'a ce ta gyaru, wanda ya gyara halinsa. To kun ga kenan kyawun hali da gyaruwar ɗabi'a yana cikin abin da ka sa a samu aljanna. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama menene abin da ya hisa mutum ya samu aljanna? Yace tsoron Allah da kyawun hali. Tsoron Allah da kyawun hali. Aka tambaye shi me ya hisa mutane wuta? Yace baki da al'aura, baki da al'aura, maganganun da mutum zai faɗa. Hanya ta 11 shine tsare gaskiya ga magana da mu'amala. Duk abin da za ka yi, kai gaskiya. Dama ana ca lahira gidan mi? Gidan gaskiya. In ka ji an ce gidan gaskiya, lahira kenan. Gidan gaskiya, gidan lahira. Don nan duniya ba gidan gaskiya na ba. Gida na wanda yake wani lokaci gidanka na, wani lokaci ba gidanka na ba. Yanzu duk gidajen da muke cikinsu, shekara 100 da sun ka wuce gidajenmu ne? Shekara 100 kan ma mu kai 100. Wani ma gidan da yake ciki yanzu, shekara 50 da sun ka wuce ba gidan shi ne, gidan wani ne. Yanzu kuma shi an mai shekara 50 da sun ka wuce an ka sallama ba shi zai hitowa ba, amma yanzu an ka sallama shi ko ba wancan zai hitowa ba. Don haka gida na gaskiya gidan aljanna, mata ta gaskiya mata aljanna, miji na gaskiya mijin aljanna. Don gidan duniya kana iya bari ne, ba ma kana iya ba, dole ma. Matar duniya kana iya bar ma wani sha'aura, mijin duniya kina iya bar ma wata ta'aura, amma mata aljanna fa za a rabu har abada. Mijin aljanna fa za a rabu har abada. Gidan aljanna fa za a fita har abada. Ashe gidan gaskiya gidan aljanna, matar gaskiya matar aljanna, mijin gaskiya mijin aljanna. Amma da waɗannan matan na duniya da su aka samu na aljanna, su ne abokan aiki don a samu na aljanna. Da waɗannan mazan na duniya su ne abokan aiki don a samu miƙewa da zamantakewa da su a cikin aljanna. A hanya ta 12, nisanta ƙarya. Kada mu yi ƙarya ko a cikin ba'a, ko yaushe zama gaskiya ka hitowa ga bakinmu. Allah ka taimake mu zama masu gaskiya. Allah ka tsaftace ka tsarkake halussanmu daga ƙarya. Hanya ta samun aljanna musamman a cikin watan Ramadana, hanya ta 13, ɗorewa akan arwalla kowane lokaci. Koyaushe mutum ya zama sha da arwalla, duk arwalla ta kare shi ko bayan wata.
Arwallarka ta kare ko ba lokacin sallah ba, ya zan kana da arwalla ko cikin arwalla. Zama da arwalla koyo shi yana sa mutum ya samu aljanna, musamman in ya zama duk kai arwalla kuma za ka yi raka'a biyu na nahila, ɗungurungum kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Bilal, ya ce, "Bilal, wani irin aiki kake yi wanda kake tsammanin ka samu aljanna? Don na ji motsinka gaba garan a cikin aljanna, na ji sautin takalminka a gaba garan cikin aljanna." Bilal ya ce shi sani nai bai taɓa sanin ya zamna bai da arwalla ba, duk takkare sai ya koma wata, kuma duk ya arwalla sai ya raka'a biyu. Wannan shi yasa ya samu aljanna. Hadisin ya zo a cikin sahih targhib wa tarhib. Idan ka tsare arwalla duk takkare kai wata, kuma duk kai arwalla kai raka'a biyu, wannan yana sa ka samu shiga aljanna. Hanya ta 14, tafiya zuwa masallaci da dawowa zuwa masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sammako a masallaci ko ya marece, Allah zai tanada mishi abin tarban baki a aljanna. Abin tarban baki na Allah, Allah zai yi. Ko nan duniya kila aka ce wani mai hali ko wani mai mulki ya tanadi abin tarban baki ne, ai zaka ga abin alhorma ne. To bale Allah shi zai tanadi abin tarban bakin. Wannan duk da su mata su yi sallah a cikin ɗakunansu ya hilada bisa ga su yi sallah a cikin filin gidansu. Su yi sallah a cikin filin gidansu ya hilada bisa ga su zo masallaci. Kuma in sun ce suna zuwa masallaci, ka a hana musu, in dai ba akwai wata shakka ba ko wata ɓanna da ake ganin alamunta. Hanya ta 15, yawaita nafiloli. Yawaita nafila na daga cikin abin da ke sa a samu aljanna. A Rabi'a bin Ka'ab radiyallahu an, a cikin Sahih Muslim, yana wa manzon Allah hidima. Sai nan manzon Allah ya ce mai, ka roƙi abin da kaka so a wurin Allah. Sai Rabi'a ya ce, ina roƙon in samu maƙwabtaka da kai a cikin aljanna, in zama makwabcinka a aljanna. Ya ce, akwai wata buƙata da gare ka bancin ita? Ce, a ita kenan. Kaga in muna yau muka samu sa'a ga manzon Allah kuma ya ce ka roƙi abin da haka so, wani miliyoyi zai ce a roƙan mai ko biliyoyi, amma shi sai ce aljanna ya kason ya zama makwabcin manzon Allah. Sai manzon Allah ce, to ka taimaka mini in samu cetonka wurin Allah da yawan nafiloli, ma'ana ka rinka yawan nafiloli don in samu taimakonka a wurin a cetonka a wurin Allah subhanahu wataala. Kenan yawan sallar nafila yana sa mutum ya samu ceton manzon Allah kuma ya zama cikin a makwabtan manzon Allah a cikin aljanna. Hanya ta shida, ƙoƙari a sabke farali na hajji ga wanda Allah ya hore ma. Duk wanda Allah ya hore ma ya zo hajji, ya zo hajji. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hajji na gari bai da sakamako a wurin Allah in ba aljanna ba. Sakamakon hajji na gari aljanna. Allah ya hore ma wanda ba su zo ba su zo bisa ga iko ne da ƙarfi ne. Hanya ta 17 daga cikin hanyoyin samun aljanna, da kufa akan karatun Ayatul Kursi bayan kowace sallah ta farilla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke karanta Ayatul Kursi bayan kowace farilla, ba abin da zai hana mai shiga aljanna in ba mutuwa ba. Ba abin da zai hana mai shiga aljanna in ba mutuwa ba. Amma maganganun manzon Allah suna tahiyata da juna. A lokaci guda kuma akwai wani abu da za ka yi shi hana ma shiga aljanna. Saboda ka in ka yi wanda ka sa ka shiga aljanna, kuma ka yi wanda ka hana ka shiga aljanna, to ya za a yi kenan? An tambaye manzon Allah, wata mata ce Tsayuwar dare, duk dare sai ta yi sallah, tana yawan azumi, amma tana cutar da makwabtanta. Sai Annabi ya ce hiya finnar, yan wuta ce. Kun ga a gehe guda ta yi abin da ka sa a samu aljanna, kuma a gehe guda ta yi abin da ka sa a samu wuta. Don haka ko kana karanta Ayatul Kursi duk kowace sallah, kakka dogara ga wannan kaikwancinka, ka bar wasu ayyuka kuma, ko ka ci wani bashin da Ayatul Kursi ba ta iya biya ne, don kana katunta bayan sallah, kana katun Ayatul Kursi ko wace sallah, amma kana cutar da mijinka, ko kana cutar da abokan zamanka, ko kana cutar da makwabtanka, ko kana wasu ayyukan da Allah ya haramta kuma yasa ana samun shiga wata saboda su. To kaga ko kana karanta Ayatul Kursi amma kuma ka zo ka yi wasu ayyuka da za su zo su hana ka shiga wuta, ta shiga aljanna. To kaga akwai matsala kenan. Don haka a kiyaye karanta Ayatul Kursiyu, amma kuma a kiyaye kada a zo a aikata wani abin da zai sa a rasa aljanna kuma. Hanya ta 18, ƙoƙari a sallaci nafila raka'a 12 a kowane yini, a kowane dare, dare da yini, raka'a 12. Duk wanda ya sallaci raka'a 12 a yini da dare, Allah zai gina mai gida cikin aljanna. Raka'a huɗu kahin azhur, an yi kiran sallah azhur, kayi arwala kahin ayi azhur, kai raka'a huɗu. Raka'a biyu bayan azhur, raka'a nawa kenan? Raka'a biyu bayan magariba, raka'a nawa kenan? Raka'a biyu bayan isha'i, raka'a nawa kenan? Raka'a biyu kahin isha'i, 12. To duk wanda ya tsare waɗanga nafiloli, Allah yana gina mai gida cikin aljanna. Hanya ta 19, yawan watsa sallama tsakanin juna. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ku yi ƙoƙari ku kashe ina yini, ina kwana ga bakin 'ya'yanku, saboda 'yan fina-finai sun koya musu ina yini, ina kwana. Za ka ga mahi yawa an bar tarbiyyar sallama, an bar tarbiyyar hijabi, sai dai gele, saboda rashin sa'a, rashin sa'a da mun kai ta bunƙasa fina-finai a cikin gidajenmu da garuruwanmu. Saboda haka 'yan mata da suke ganin 'yan matan fin haka suke son su hito. A cikin fin ba sallama ake ba, ina yini, ina kwana, sannu, shikenan. Ga sallamar da in ka ce assalamu alaikum lada 10, assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20, assalamu alaikum wa rahmatullah barakatu lada 30, lada 30 wanda kowace guda za ta ƙyanƙyasa ta koma 10 10, so 30, 10 so 10, 10 so 10, sannan 10 so haka nan so 30. Mafhumun? To amma in kace ina kwana, lada nawa za a baka? Ina yini, lada nawa za a baka? Mu ma ɗauka shi na da lada, amma dai wai ladan sallama bale ba wani alƙawali in kace ina kwana, ina yini, a baka lada. To mai ƙoƙari mu rinka sallama tsakaninmu. Sallama tana sa a samu aljanna, gaiso 'yan aljanna ce. Haka taimakawa da abinci, musamman cikin azumin Ramadana, a zaka kiyaye makwabta da ba su yi abinci ba, a tallafa musu da abin sahuru. Lokacin buɗin baki a taimaka musu da abin buɗin baki, don wani yana yawa bai da abin sahuru. Wanda tijiya ta bani labari ya ce an taɓa kwana 3 kullum da ruwa suka sahuru, shi da mata ta da ruwa suka buɗin baki. Zai fita aiki na lebaranci kamar daga shiryar Arkilla ya tafi Mabera ƙasa, ya yi ni bai samu aiki ba, ya dawo ga azumi, bai bar abinci gida ba. Haka za a zo sai yini na uku, ya ce ranar yini na uku da abu ya yi zafi, ya cimma wani mai nama ya kashin nama, sai ya sai bashi.
Ya taho kuma wata makwabtacce suna sai da shinkafa, ya sai shinkafa bashi, sannan aka yi abinci cikin watan Ramadana. To mata suna da wata hikima kuma suna da himma, Allah ya ƙara musu. Sun yi maza kulawa da makwabta. Wani lokaci za a ga mace ita za ta sanar sheka cewa to gidan suwa ne ba ai kaza ba, ko akwai buƙatar kaza. Irin waɗannan mata Allah su yi musu albarka, wanda haƙoƙarin cewa to makwabta hausu wance ba su yi kaza ba, ko suna da buƙatar kaza, ta yi kamun ƙafa ga mijinta don yi alheri. Man yashfa shafa'atan hasanatan ya kullahu kiflun minha. Duk wanda ya taimako ya ceto, in ki faɗa mijinki halin makwabtanki, ke yi ceto, kuma Allah zai cece ki, kuma sai Allah ya sa albarka ga al'amarin mijinki da albarka al'amarinki. Saboda haka a kula, ba leƙen asiri aka yi ba, amma dai a kula. Yan an san cewa gida kaza akwai buƙata abin sahuru, akwai buƙata abin buɗin baki, a yi ƙoƙari a yi haka. Ai kuna labarin wani sahabi da ya yi baƙo, da shi da mata ta da ɗaya ne, duk da yunwa sun hakon. An ka aza abincin, baƙo ya canye, aka kashe tila. Ya ce mata ta, in ki kawo abincin ki kashe a ci balbal, sai mu zanna cikin duhu, baƙo na sa hannu yana ci, ni kuma ban ci. Bai sani ba, ashe shi baƙo bai sani, mai gida bai ci, kawai shi ɗaya ke ci har ya ƙoshi. Yara ba abin ɗan abincin yara ne, da mai gidan da yaran da uwar duk sun hakon da yunwa. Amma sahiya na yi, yana zuwa garkan manzon Allah. Manzon Allah ce mai Allah ya yi mamakin abin da kun kai jiya ga baƙonku. Ji Allah saman al'arshi ya yi mamaki abin da sun kai, ya sa Allah mamaki. Ce Allah ya yi mamakin abin da kun kai jiya game da baƙonku.
Ba ko don bai sani ba.
Ba ko don bai sani ba, ya sani, amma ya yi mamakin abin da sun kai. Ɗan adam ya hana ma kai na ya ba wani, ba don kowa ba sai don Allah tsintsa. To wannan yana cikin ayyukan da ake samun aljanna da sadar da zumunta. Alhamdulillah, mata suna ƙoƙarin sadar da zumunta, amma a yi ƙoƙari a tsarkake sada zumuntan nan, ka a sa buki ciki. In ina zuwa, in ana zo min ina zuwa, in ba a zo min ban zuwa. To ba don Allah na ba kenan. Kake ce duk lalurar da aka yi ban taɓa ganin ƙaho wance ƙofa ta ba, don haka ban koma zuwa ƙofar ta. La, in dai don Allah kika zuwa, ko ke zo so 1000 bata zo so guda ba, ladar ki ta ragu a wurin Allah? Ba ta ragu ba. Ki ci gaba da zuwa don Allah. Da tahi cikin dare a yi sallah, mutane na kwana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku jama'a, kuwa a sallama a tsakaninku, ku ciyar da abinci, ku yi sallah mutane suna kwana, sai ku shiga aljanna da amincin Allah. Ya ayyuhan nasu afshu salama wa at'imu ta'ama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Hanya ta 20, cika alkawali da kiyaye amana. A yi ƙoƙarin cika alkawali da kiyaye amana, musamman masu ɗaukar haja ga masu haja, musamman masu cin bashi, musamman masu zubin adashi. In ta kwasa sai ta bar zubi, kaga ta ci amana Allah, ta ci amana yan uwanta. Ko akwai mai ɗabi'a da ta kwasa sai ta ƙi zubi, a ta jidali sai ta bar zubi, ko ta rinka ƙwange ga zubin. To a kiyaye da ba da amana da kuma cika alkawali. Ke ɗau kayan mai haja, rana ta yau za ta zo ki biya ta, lalle rana ta yau ta zo ki biya ta. Hanya ta 22 wanda Allah ya arzita ku da wannan hanya, tsayuwa da tarbiyyar 'ya'ya. Tsayuwa da tarbiyyar 'ya'ya. Tarbiyyar 'ya'ya yana cikin hanyoyin da aka samun aljanna. Hanya ta 23, a jurewa da neman lada Allah saboda mutuwar 'ya'ya da masoya. In Allah ya jarbi mutum da mutuwar 'ya'ya ko mutuwar masoya, ya yi hankuri don Allah, ya bar ma Allah, to Allah ya mishi alƙawalin aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka karɓi 'ya'ya ne uku da ba su balaga ba kuma ya yi hankuri, zai shiga aljanna. Sai wata mata ta ce hadda biyu? Ya ce hadda biyu, hadda biyu. Da haka duk wanda ya samu an jarabe shi da wannan musiba ta rashin 'ya'ya, ya yi hankuri. Shi kuma hankuri ana yi ne a karon harko.
Sadda abu ya faru ka bar ma Allah, ba ka yi kuka ba, ka yi maganganu, Allah mini ma ka an shawa ne, kaza kaza kaza, Allah ba haga tausayi na ba, wal iyazu billah, inna lillahi inna. Wannan sai jahilai, ba a zaton masu zuwa makaranta su haɗe haka, amma jahilai haka suke. Allah mini ma ka anshe min wani, Allah baka tausaya min ba da ka anshe min wani, wal iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kukan mutuwa haramun ne, kuma yana sa shiga wuta, kuma mahi yawan masu kukan mutuwa mata ne, mata ne. In ka tara mace 100 da ƙyar ka samu 10 da ba su kukan mutuwa. In ka tara namiji 100 da ƙyar ka samu 10 masu kukan mutuwa. Hin hin hin.
Kukan da an hana.
Kukan da an kana nika na daga murya, ba kukan hawaye ba. Kukan hawaye ya halatta. Ma'ana don shi na annabi da zai yi mubaya'a da mata, sai da ya mubaya'a da su ba kukan mutuwa, kan ai kukan mutuwa, saboda mahiya zuciyar mata ba ta da ƙarhi, suna da ramni ga tausayi haka. Don shi ba a so su halarci jana'iza ba, amma ba a haramta musu ba, saboda irin wannan namiji ka zuwa shi tsaye a tallaba uba ne da hannu ne a sa cikin kabari, a tallaba uwa ta da hannu a sa cikin kabari, a jera itace, a sa haki, a mai da ƙasa, bai tarce da kuka ba. Mace ba ta iya haka. Mace ma yan ga ta tsaye a ce ta tallaba a sa ubanta kabari, ai haɗuwa za ta yi ta mimmirɗe shi kenan. Amma ko cikin mata akwai jajartacci masu hankuri, za a ga wata ɗanta ya mutu tana ji da shi, ta fara cin unhwanne da albarka ta, amma ta bar ma Allah, ta yi shiru, ba a jin wata magana gare ta wadda Allah bai so, bale a ji wani sautin kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sauti biyu Allah bai son su: sautin kuka in an yi mutuwa, da sautin kiɗa da busa in an yi ni'ima. In za aure ko wani suna, a kira masu DJ, masu wasu gidi, a ta kiɗe-kiɗe a ruɗe shiya saboda an samu ci gaban aure ko ci gaban haihuwa. Wannan butulci na ga Allah subhanahu wataala. Hanya ta 24, renon marayi. Duk wanda ya reni marayi, manzon Allah ya ce yana tare da shi a cikin aljanna. Hanya ta 25, zuwa dibin marar lahiya. Zuwa dibin marar lahiya. In ka zo dibin marar lahiya da sahe, mala'iki 70,000 za su kama roƙon ma gahara har rana ta faɗi ko har a yi la'asar. In ka zo dibin marar lahiya da la'asar ko bayan rana ta faɗi, mala'iki 70,000 za su kama roƙon ma gahara sai alfijiri ya bullo. Kai jiwa gagara ɓasa. Amma wani bai lahiya an haɗa mai amma ce a to ni ma adadin rashin lahiya bai zo dibi na ba, ana rashin lahiya ko ɗana rashin lahiya ba ta zo dibi ne ba, da haka ita ma ba ta zuwa. Addu'an mala'iki 70,000. Yanzu ko almajiri wanga almajiri mutum 70,000 suna miki addu'a Allah gafarta miki, bale babban malami 70,000 suna miki addu'a Allah gafarta miki, bale mala'iki. Mala'iku akwai wani abu da ka sa Allah bai anshi addu'a su ba? Babu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su ci ba su sha, ko da suna ci suna sha ba su cin haram, to bale ba su ci ba su sha. To mala'iki 70,000 zai miki addu'a in ki zo dibin marar lahiya da sahe har marece. In ki zo da marece, mala'iki 70,000 har rana ta haɗu. Don haka wasu masu nagarta, wannan motsa jikin da aka son mutum shi motsa jiki ne da sahe, za su tashi da sahe daga gidansu zuwa makusanciyar asibiti a shiya su dibo ko babu kowa wanda sun ka sani ciki, su shiga kawai ɗakuna, assalamu alaikum, ina wani sun haƙa ji sun jira Allah ya ba su lahiya. Sai mutum ya hito ya dawo gida, ya zuwa sai shi wanka, ya motsa jiki ne. Jikin ga da aka son a motsa, likita na cewa kai ta minti 30 jikin ka ya motsa, musamman masu suga. To ka taka ka ta ƙasa asibiti mai ɗan nisa shi ya ku, ko babu kowa wanda ka sani, ka zagaya ɗaya ka dibe su ka dawo, ka ci riba biyu, ka samu addu'an mala'iku 70,000 har rana ta faɗi, kuma ka motsa jininka, ka motsa jikinka.
Hanya ta 26, duk wanda ya kiyaye ɗabi'a biyu zai shiga aljanna. Ɗabi'a biyu. Ɗabi'a ta farko shine ka kiyaye tasbihi bayan sallah, subhanallah, subhanallah 33, walhamdulillah, walhamdulillah 33, wallahu akbar, wallahu akbar 33. Haka lokacin da ka zo kwantawa, wajen kwanci na biyu kenan, shi ma ka yi tasbihi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 da huɗu. To duk wanda ya riƙe waɗannan, Allah yana ba shi aljanna. Annabi ya ce waɗannan abubuwa guda biyu suna da sauƙi ga halshe, amma wajen awon ma'aunin aiki suna da nauyi mai yawa. Hanya ta 10 ta 27, a sauƙi ga mu'amala. Ka zama mai sauƙi ga mu'amala. In za ka saye, ka saye da sauƙi. In za ka sayar, ka sayar da sauƙi. Akwai wasu masu ɗabi'a, in abinsu za a saya sai sun cadance, ba su ragawa. Kuma in su za su saye sai sun buge mutum sun kasai ƙasa. To ba a son haka nan. Abinda aka so ba wannan ba ce. Abinda aka so ya zama wajen saye ka zama mai sauƙi, wajen saisuwa ka zama mai sauƙi. To wannan ɗabi'a ta sauƙi ga saye da saisuwa tana sa a samu aljanna. Hanyar samun aljanna ta 28, yahe ma wanda bai da. Kana biyan mutum bashi, shina cikin wani hali, shina cikin wani yanayi, ka yahe mishi saboda Allah. To wannan zai sa ka samu aljanna. Wani mutum ya rasu a lokacin Bani Isra'ila, Allah sa a bincika aiki ne, aka bincika bai da alheri ko kaɗan, bai da alheri ko guda. Amma abu guda an kasan shi na yi, in yana biyan mutum bashi, in bai da zai sauƙaƙa mai, sai Allah ce a sa shi aljanna. To sauƙaƙa ma wanda haka biya bashi yana sa ka samu aljanna. Hanya ta 29, wasu ayyuka ne da duk wanda ya nasara ya samu ga yini guda ya haɗa su. Su abin da aka so cikin yini guda a haɗa su, abubuwa ne da aka son a haɗa ga yini. In ka haɗa su ga yini, to Allah zai rubuta ka ɗan aljanna. Na ɗaya, ka waye gari kana mai azumi. Na biyu, ka halarci sallar jana'iza. Na uku, ka ba wani abinci da zai ci wannan rana. Na huɗu, ka zo dibin marar lahiya. Waɗanga abubuwa duk wanda ya haɗa su a yini guda zai shiga aljanna. Annabi ya ce, cikin ku yau waye gari shi na azumi? Abubakar ya ce ni. Waye bi jana'iza yau? Abubakar ya ce ni. Waye ce da miskini yau? Abubakar ya ce ni. Waye zo dibin maras lafiya yau? Abubakar ya ce ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗanga ayyuka sun ka haɗu ga mutum ga yini guda, ya zama ɗan aljanna. To haɗa waɗanga ayyuka cikin gini yana cikin aljanna. Alal aƙalla mu ce ki tashi da azumi, ki sadaka abinci, ki zo dibin mara lahiya, ki zo gaisuwar rasuwa. Alal aƙalla ke haɗa su. Hanya ta 30, hankuri akan rashin gani. Duk wanda Allah ya jaraba da ganinsa, wanda ya makabce kuma ya yi hankuri don Allah, bai ce wani ya jehoye ba ko wani ya mai kandu ko wani ya mai aiki, ya ɗauka Allah ne, to Allah zai ba shi aljanna. Hanya ta 31, neman yardan miji don Allah. Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhala aljanna, dakhalat aljanna. Duk mata da ta mutu mijinta na cikin yarda da ita, ta gama shiga aljanna. To neman yardan miji don Allah, musamman cikin watan Ramadana, yana sa a samu aljanna. Me yasa malamai suka ce don Allah? Don neman yardan miji kashi biyu take. Akwai neman yardan miji don wata manuha, akwai neman yardan miji don Allah.
Misali, in ana son a amshi wani abu gare, ko ana son a samu izinin tafiya wani wuri gare, ana iya bin wasu hanyoyi na zamantakewa don a ciyo kai ne a samu ya bayar, ko don a ciyo kai ne a samu ya ba da izini. To wannan duk wata magana mai daɗi da mace ta wa mijinta, ko wata mu'amala mai kyau, amma don ta samu ta hidda wani abu, ko don ya barta ta tafi wani wuri, don Allah ta yi kenan? Don manuharta? A duk magana da zaki wa mijinki mai daɗi, duk wani mu'amala zaki mai mai kyawo, ya zama baki da manufa in ba Allah ba. Ya barki ko ya hana ki, ya baki ko ya ki baki, duk zaki yi wannan. Allah yana gani, ya san don shi ki yi. To neman yardan miji don Allah yana cikin abin da ka sa a samu aljanna. Don haka ya ku ‘yan uwa mata, ku ɗarma ɗamarar neman yardan mazajen ku don Allah, musamman a cikin watan Ramadana. Kada ki kallafa wa mijinki abin da bai iyawa na kayan buɗin baki, abin da bai iyawa na sahuru, abin da bai iyawa na sutura idi na ‘ya'ya ko naki. Ci lalle ke sai an yi miki babba atamfa irin wadda an kai gidan suwanci. Kakki wannan. Ki nemi yarda Allah a ƙarƙashin mijinki. Ki yi wa mijinki mu'amala mai kyawu, mai sauƙi, wadda Allah zai dada ke baki aljanna. Hanya da ake samun aljanna ta 32, ki yi ƙoƙarin shiryawa, yake uwa musulma, da duk wanda kuke da saɓani da shi. Duk wanda ki san kun samu saɓani, kakki bari Ramalana shi tsaya sai kun shirya, ko ta wace hanya, musamman uwaye, dangi, abokan zama na aure, da Hausa ka ca kishiya, mataimakiya, makwabta, dangin miji, uwan miji, yan uwa ne, uwa tai, da makamantan wannan. Ki yi ƙoƙarin ki gusar da ƙauracewa da gaba, ba a magana tsakaninki da kowa kafin Ramalana ya tsaya. Ki kashe wutar yanke zumunta da ƙiyayya. Don ba wai Ramadana ba, duk Alhamis, duk Attanin, Allah yana sa a buɗe ƙofofin sama, kuma Allah ya tura mala'iku da rabon gafara, su ba wannan, su ba wannan, su ba waccan, su ba waccan. Amma in sun haka ga mutum biyu da ba su shiri, suna gaba, ba su magana, sai Allah ce a bari, ka a ba su, su a bari sai sun shirya. Kowane sati fa, Attanin da Alhamis, ana rabon gafara, amma banda waɗanda ba su magana, masu gaba, sai Allah ce a bar su sai sun shirya, ka a ba su. To ina ga in Ramalana ya taho? Don haka mu yi ƙoƙari mu shirya da duk waɗanda ba mu da shiri da su, mu kama magana da duk waɗanda ba mu magana da su, don mu samu gafara Allah da rahama tai da aljanna tai, musamman a cikin watan Ramadana. Abu na 33, wanda shine na ƙarshe insha Allah, ya ke wa musulma, ki lizimci sadaka ko wajen Ramadana, musamman a cikin Ramadana, saboda akwai albishir ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga manzon Allah, ya ce ranar alkiyama kowane mutum za a tashe shi cikin inuwar sadaka ta. Kowane mutum za a tashe cikin inuwar sadaka ta. Don haka sadakar da kake yi, ita za a tattara a yi maka inuwa saman kanka ranar alkiyama. To yana da kyau lokacin Ramadana mu rinƙa yin sadaka ta abinci, sadaka ta sutura, sadaka ta magani, sadaka ta kayan wanki da wanka, sadaka ta abin da ya shahi turare, dabino, ruwa a wurare da ake buƙatar ruwa. Kila a wani masallaci ba bohol, ba famfo, ruwa na wuya wurin, sai ki sa a kai jarka 10 ko sha, ko jarka guda. Mutum nawa za su yi Allah da jarka guda? Alal akalla mutum 10 na Allah da jarka guda ko? To in mutum sai jarka guda kai masallaci, mutum 10 ko 20 sun kai Allah da su, ya san iyakan lada tai.
Tsofaffi na da za ka ga tsohuwa bayan magariba ko isha ta ɗauka tulunta ta yi rijiya ta ciko ta kawo masallaci ta zuba. Ta ciko ta zuba ta nuhi a kai ma uwar talada, ta ciko ta zuba ta nuhi a kai ma uban talada, ta shiko ta zuba ta nuhi kanta, ta yi maya uku sai ta koma gida kuma sai gobe. Kullum sai ta kai tulu uku masallaci. Ka gani? Allah gafarta musu, shi ba da ikon koyi da irin waɗannan ayyuka. Ta yanzu gashi abu zai sauƙi, ba sai ke ɗauka da kanki ke kai ba. Mai jarka sai a aika da yaro ya kai masallaci, mai baro ya kai baro guda masallaci, a yi arwalla, a yi buɗin baki.
Akwai naira 20.
Ko naira 20 ma.
Masallaci akwai ruwa.
Ko kina da firish gidanki, marece ya yi, kawai ki sa a hidda ruwa bakin hanya, duk wanda ya gita yana so ya ɗauka ya sha ya buɗin baki. Kila wani kan hanya buɗin baki ya same shi, babu ruwa, kawai zai ɗauka ya sha. In ka buɗa ma mai azumi baki, irin lada ta za a baka. Don haka wasu tun farko ta Ramalana za a ba su azumin Ramalana gaba ɗai. Don wani farko zai ciyar da mutum 30 ko ya shayar da mutum 30. Su yanzu ƙwarar dabino guda 30 kin ba mutum 30, ko ne buɗin baki da ita, irin lada azumi ne ita za a rubuta miki. Ke ga yan tara su su 30, ga kuma naki azumi kenan tun 1 ga watan Ramalana kina da lada azumi 31. Ya subhanallah. To wannan da ana haka sai ɗan ƙullin dabino, eh? Ki aika makwabta, gida guda dama gare ki, gida guda hagu gare ki, gida guda gabas, gida guda yamma, gida guda are, ya isa.
Ce da su ya yi a kushi.
A ce da su kuma ya yi wai wanda bai da hali, wanda adda halin ba da abinci, abinci kamata ba su. To wai in ma an ba da dabino an samu galada, to ina ga wanda ka iya auna tiyoyi na gumi na shinkafa ya basuwa? Ina ga wanda zai iya ba da buhu? Ina ga wanda zai iya ba da gudunmuwar kuɗi da za a yi abin da ya kamata na abinci? Saboda haka kuɗo wannan abu mai ramni ko ku yi ƙasa a gwiwa ko kasala daga gare shi, akwai lada mai yawa. Kuma mu yi ƙoƙari mu kiyaye harshen mu a cikin Ramadana. Na daga cikin abin da ka rosa lada azumin mu, sakin harshen mu. Ya zan babu canji tsakanin ba Ramadana ba da Ramadana. Duk abin da aka saba na ɗumi da surutu da cince da tsegumi sai an yi a cikin Ramadana ma, wanda ko ba Ramadana ba ya kamata mu kame bakin mu, ba ma ya kamata ba, ya wajaba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk maganar da mutum yake hurtawa, mala'iku suna rubutawa. Hannishin marar lahiya sai mala'iki ya rubuta. Maganar da adda lada ya rubuta, maganar da adda zunubi ya rubuta, maganar da ba ta da lada ba ta da zunubi kuma ya rubuta. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙar da aiki da abin da mun ka shekara muna karatu a cikin makaranta, tun daga wancan watan sallah na wancan Ramalana da aka dawo hutun makaranta har zuwa yau, muna kwasar ilimi, muna karatun littattafan addini, muna sauran malamai a cikin kafafen watsa labarai. Saboda haka ba mu da hujja a wurin Allah. Mun jiya abin da a hujja tsakanin Allah da bayi ne su jiya, mun jiya. Don haka mai ƙoƙari mu yi aiki. Mun karanta, mun saurara, kila ma mun karantar da wasu. Wasu daga cikin ku ba suna iya faɗa ma wasu. To abin da Allah ka jira ko ya ka dibi gare mu ya gani aikace. Yana cikin mutum uku da za a sa wuta farko ran alkiyama kafin komi, shine wanda ya ilimi ya ƙi aiki da shi. Za a zo da mai kuɗi a ce mi kai da kuɗin da Allah ya baka? Ya ce ya yi kaza, a ce don kayi ne don a ce ai wane yana yi, don a haɗi, don akwai masu yi don a haɗi. To an haɗi, wannan abu ya tsaya can. A zo da wanda zaurin yaƙi ya mutu, to ka ta ne don a ce kana da bajinta, kana da jarumtaka, an haɗi. Sai a zo da malami, ka karantar, an baka ilimi, mi kai aiki da ilimin? Ya karantar, ya yi wa'azi, ya yi, a ce kayi ne don a ce kai wane malami ne, wane yana da ilimi, wane yana da fasaha, wane yana da basira, wane ya iya bayani. Wannan yabon baki ne nan, baka da komi wurin Allah. Na'uzu billahi min al-khasara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga hasara ayyukanmu, ya tabbatar mana da imanin mu har ranar gamuwa da shi, ya sa mu cikin aljanna Allah ya sa muna albarka, ya sa muku albarka da iyalanku gaba ɗaya da iyalanmu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Rahmatullahi wa barakatuh. Imam Abu Huraira, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji nasiha dangane da ayyukan shiga aljanna, musamman a cikin watan Ramadan. Allah ya saka malam da alkhairi. Kafin mu tashi, duk da dai mun cinye lokaci, 'yan Hizba sun aiko takarda suna roƙon gafara ga ɗaliban makaranta. Don Allah, duwar ta ga an yi mata ba daidai ba, suna neman yafiyarsu gare ku, kuma ku yafe musu, saboda mu'amala tun daga Ramadanan bara, ɗan bayan sallar azumin bara zauke yanzu, dole wata ta ji 'yan Hizba sun yi mata ba daidai ba saboda aikin makaranta. Don haka suna neman yafiyar ku, don ba a san kila sai lahira za a haɗu. Hadda malamai sun aiko, ashe takardar ta malamai ce da 'yan Hizba, hadda malamai. To su ma ɗalibai in ci musu albasa, kuma ku yahe musu, ko ba haka ba? Yau Allah yahe muna gaba ɗaya. Wata ta rubuto ita ma tana magana dangane da maganin ciwon mara. An yi ta magana akan maganin ciwon mara, a nemi tsada da malga, ta nemi 'yan Hizba ko malamai su yi mata bayanin wanda ake haɗa magani. Mun wuce wannan, ko ba haka ba? Sai magana ta biyu, ta ce, malam, idan mutum ya buƙaci wani abu a wurin Allah, buƙata ta biya, to ba laifi ya yi sadaka? Wannan shi ne tambayarta. Wannan kamar ba malam hudi.
Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da mu akan alwashi yana cikin nau'in rowa ga ɗan adam. Mutum ya ce, Allah, in ka warkar da wani, zan yi sadaka da kaza, ko Allah, da duk ka gwada min wance ta yi aure, ko wance ta sauka lahiya, zan yi sadaka da kaza. Annabi ya ce duk wanda ya haka bakhili na, bakhili, marowaci. To roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah bai sanya sharaɗin in mutum roƙi Allah biyan buƙata ta ba sai ya sadaka. Kuma annabi bai karantar da al'umma ta ba in kai yi addu'a ka ga biyan buƙata kai sadaka. Kowace ibada ce mai matsayin kanta. Allah ya hora da abauta mai ayi addu'a, addu'a bautar Allah ce, kuma Allah ya hora da ayi sadaka. Saboda haka kowanne ka yi daban, kakka ta'allaka sadakarka da addu'arka. Kawai dai ka yi addu'a don Allah ya ce a yi, ka yi addu'a don neman buƙatarka, sa'annan kuma ka zama mai sadaka, ba sai wai Allah ya yi ma wani abu ba. Mafhumun? Saboda haka kowace ibada ce mai zaman kanta.
Na'am, wannan ta ce, malam, muna neman addu'a, 'yan kidnapping sun shiga sun kashe mana mutane, a sa mu cikin addu'a. Akwai wata ta rubuta takarda, ita ta ce suna neman addu'a, ita ma takardar ta kuce min, ban san inda iska da ita ba, ya karama ce haka. Akwai wannan kuma ta ce, malam, ni ce ke da makwabciya, muna tare, na ɗauke ta tsakani da Allah, sai daga baya ta yi mini fuska biyu, na gane fuska biyu gare ta, kamar tana bibiyar sirri na, ina tana bibiyar sirri na, sai na ɗan kauce mata. Menene shawara? Wai tana da makauciya, ta ɗauke ta tsakani da Allah, sai ta gane ta mata fuska biyu, tana bin sirrinta, to sai dai ta ɗan kauce, ta daina hulɗa da ita. Me shawarar wai da za a bata? Daidai take ko tana da buƙatar ta ɗan gyara?
Alhamdulillah, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, zunnu bil mu'minina khaira, kowa mu'minne zaton alheri. A zamantakewa tsakanin kowa da kowa kamata ya ta ginu akan zaton alkhairi da fatan alheri. Wani lokaci shaidan yana iya shigowa ya sa mutum wasawasi da wani tunane, ya haifar da tangarɗa tsakanin abokan zama da abokan tare. To wannan ina ba da shawarar kai ya zama gano da ta yi ta ne mata huska biyu ko wani abu haka, ya zama zato ne ko wasawasi na shaidan. Ta tsaya ta yi hattara, ta tabbata ya ƙinanci cewa haka ne ta yi mata munafuci. Yan haka ne, ta zamna da ita bisa ga niyyar don Allah, ta karanta mata, wance, muna zamantakewa da ke ta amana da soyayya ta don Allah, to amma akwai wasu abubuwa da nille kaya da kuskure ne tsakaninmu da ke.
Ta tabbatar da su sun faru, sannan ta karanta musu, ta karanta musu, ta karanta mata su ma'ana. Ci don haka wance ina buƙatar ki gyara wannan a tsakaninmu, kar shaiɗan ya ɓata tarenmu. In kuma waɗannan abubuwa za su ci gaba kasance a tsakaninmu, to don Allah mu yi hankuri da juna, wanda mun ka haɗu don Allah mu rabu don Allah. Haka ya kamata, ka ai aiki da zargi da zato.
Na'am. Sai tambaya ta ƙarshe ta ce, malam, muna buƙatar addu'a. To. Ta ce, assalamu alaikum malam, addu'ar da ake yi ta buɗin baki, shin sai an sha ruwa ake yi ko kafin a sha ruwa? Ko?
Lallai. Abin da ya kamata a buɗin baki sannan a yi addu'a. Don yana cikin sunna gaugauta buɗin baki. Don haka da lokacin buɗin baki ya yi, in mutum ya tsaya addu'a ka hanyar sha ya yi jinkiri. Kamata ya gaugautar da buɗin bakin sannan ya yi addu'a. Amma ita addu'a ta koyo shi, ma'ana ta fara sha ko ci, kaga sai ka ce bismillah ai ko? Da haka in mutum zai fara sha ce bismillah, ko zai ci dabino ne ya ce bismillah. Mafhumin in ya kare ce alhamdulillah, to sannan ya karanta wannan addu'a, zahaba al-atashu, wabtalat al-uruqu, wa sabata al-ajru insha Allah. Yayi. Zahaba adh-dhama'u, wabtalat al-uruq, wa sabata al-ajru insha Allah.
Wancan bai inganta ba, wannan sun
Wancan wanda an ka sai na ce alhamdulillah mina A'a.
ya amani wasa kani.
To.
Allahumma laka sumtu wa
Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu ma akhartu bata inganta ba. Hadisin ta bai inganta ba.
To a nan muka zo ƙarshe, mun shiga cikin lokacin ku. A karmakallahu, za mu yi amfani da wannan dama ka sa mu cikin addu'o'i. Akwai masu buƙatoci iri-iri, duk makaranta da ka gani, babbar buƙatar mu dai Allah shiga hurta muna, kuma Allah shaɗe mu aljanna. Ko ba haka ba? Sannan akwai buƙatoci, muna son mazajen su Allah ya ƙara buɗa musu, samu abokan zama su ƙara musu. Ni wa ina son a ƙara muku abokan zama na ƙwarai, amma ba ta gari ba. Ni ina son ku da alheri wallahi. Sai da ka koma. Ku yi hankuri, khairan insha Allah za ku gane amfanin magana ta nan gaba. Liman, sai ka samu cikin addu'o'in alheri, duk bukatu na alheri Allah ka biya muna gaba ɗaya, ka yi ma zuriyar su albarka, ƴaƴan da suka haihuwa Allah ya sa musu albarka, ka ƙara ma mazajen su dukiya mai yalwa, mai yawa, mai yawa, mai yawa, ya rabbal alamin.
To babbar dai addu'ar da ya kamata mu fara yi, mu roki Allah ya ba ɗayan mu mata maza masu albarka. Shi akan gaba ta kuma Malam Bello ka hawa ne. Hada zawarawa yawa. Babbar addu'ar da aka gaba gare mu, ɗayan mu mata da sun isa aure, Allah ka kawo musu maza masu albarka. Zawarin ne Allah ya ba su maza kayan azumi ya zan suna ɗakunan su. Waccan to ko bayan azumi na. Kayan azumi ko bayan azumi Allah kawo. Waccan addu'a kuma ko a sace ana iya yin ta ba sai.
Da wayo ne, da wayo.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya Allah, muna roƙonka da albarkar sunayenka masu kyawu da sifofinka maɗaukaka. Allah, don albarkacin alƙur'aninka, Allah, muna roƙonka alherin duniya da na lahira wanda mun ka sani da mu sani ba. Allah, ka sauƙa musulmi al'amuransu. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmi. Allah, ka ruguza maƙiya addini cikin gida da waje. Allah, ka ƙarfi addinin musulunci, ka taimaka ma addinin musulunci da masu taimaka ma addinin musulunci da ƙarhin jikinsu, ko da fasaharsu, ko da dukiyarsu, ko da muƙaminsu, ko da matsayinsu, ko da kalmominsu na shawara. Duk mai taimakon addinin musulunci duk inda yake duniya, Allah ka taimake shi. Ya Ubangiji Allah, ka samu rayuwar mu albarka. Allah, ka samu rayuwar iyalin mu albarka. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka dukkanin albarka da alkhairi. Ya Ubangiji Allah, muna tawassuli gare ka da aikin da muka gabatar. Allah, ka yalwata muna. Allah, ka sassafta muna. Waɗanda suke fama da wahalhalun 'yan bindiga a ɓangaren su, Allah ka ɗauke musu. Allah ka gafarta matattunsu, ka ba da lahiya ga waɗanda suka yi rauni daga cikinsu, ka maida musu abin da suka rasa na dukiyarsu. Allah, ka kare mutuncin musulmi da lahiyarsu da rayuwarsu da dukiyarsu. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka matanmu musulmi masu albarka, Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara ba su juriya da dauriya ga zaman aure.
Da hankuri da ibada da ka aza musu ta biyayya ga mazajensu. Allah ka zuba albarka ga rayuwarsu. Allah ka zuba albarka ga 'ya'yansu mazansu da matansu. Allah ka sa albarka ga mazansu. Allah ka buɗe ma mazajen matan musulmi hanyoyi na alheri, hanyoyi na arziki da albarka. Allah, duk wanda hanya ta mace ma, Allah ka buɗe mishi. Allah, duk wanda a cikin damuwa ta bashi ko damuwa ta rashi, Allah ka ɗauke mishi. Allah ka yaye dukkanin damuwa. Marasa lahiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Matafiyan mu bisa ga alheri duk inda sun kai, Allah ka kai su lahiya, ka ba su abin da sun ka tafi da lahiya. Wanda bai cikin iyali ne ya tafi da, Allah ka ba shi abin da tafi da da fiye da abin da tafi da. Allah ka maishe shi gida ne lahiya wurin iyali ne. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta muna, ka gafarta mu uwayenmu da uwayen uwayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da dukkanin musulmi tun daga Annabi Adamu har zuwa yau har gobe. Allah ka yi mana gafara. Matattu da a cikin kaburka, Allah ka haskaka musu, Allah ka yalwata musu, Allah ka sanyaya musu, Allah ka goge abin da suka aikata na laifi tsakaninka da su. Allah ka yi musu gafara da gafararka, ka yi musu rahama da rahamarka. Muna roƙonka ya Allah ka shirya 'ya'yanmu maza da mata. Allah ka ba da iko su zama akan hanyarka. Allah ka taimaka ma uwayensu akan tarbiyyarsu. Allah ka hore ma uwayensu lalurorinsu. Allah ka hore ma uwaye lalurorin 'ya'yansu. Allah ka sauƙaƙa musu. Allah ka faranta musu rai da su. Duk wanda adda wata damuwa ko wani ƙaiƙai ko wani baƙin ciki game da ɗane ko ɗiya ta, Allah ka ɗauke mishi, Allah ka yaye mishi, Allah ka shirya mishi. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wata'ala ka sa albarka ga al'amuranmu na farko da na tsakiya da na ƙarshe. Allah ka sa mu mutu muna musulmi, mu tashi muna musulmi. Allah ka haɗa mu da manyan bayanka. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanashe mu. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanashe mu. Allah ka ƙara mana saninka. Allah ka ƙara mana saninka. Allah ka arzuta mu yaddarka. Allah ka cusa mana sonka da son duk abin da haka so kuma ka yarda da shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.